Ya 'yan uwana 'yan ƙasa ta, lokaci yayi wanda za mu biya bashin uwa ƙasa. Saboda haka mu zub da jininmu domin samar da 'yanci ga uwa ƙasa daga azzalumai.
Ku shirya igwa! Wuta! Maharba ku shirya! Wuta! Kwafka!
Ku ƙwatar wa ƙasar ku ‘yanci!
Farmaki!
3,000 daga cikin mutanensu sun mutu.
Mu kuma 10,000 daga cikin namu sun mutu. Ka yi ƙoƙarin ɓoye mu wannan. To Narasimha Reddy fa?
Ya samu munanan raunuka, yallaɓai.
Ku yaɗa jita-jita cewa ya mutu.
Yallaɓai, bai mutu ba fa.
Narasimha Reddy ba suna bane kawai. Shi hatimi ne na 'yanci. Mutum ɗaya namu ya kashe, sai gashi mutane 40 sun haɗa hannu da shi. Da ya kashe mana 300 kuma sai gashi 4,000 sun haɗa hannu da shi. A halin yanzu idan har mutanen ƙasar nan suka gano cewar sojojin Birtaniya 10,000 ne suka mutu, to dubbannin nan za su dawo dubbannin ɗaruruwa, daga dubbannin ɗaruruwa kuma sai miliyoyi. Mutanen ƙasar gaba ɗaya za su bijire. Mutane a fusace suke. Idan suka ji labarin mutuwar shugabansu, to wannan zafin ran nasu zai sauka yayin da ƙwarin gwiwarsu zai mutu. Saboda haka yanzu abin da ya kamata, labarin mutuwarsa kawai za su ji, ba na nasararsa ba. Zuwa lokacin da za su gano gaskiya, yallaɓai. Malam Veera Reddy, kai maƙiyina ne, ni ma maƙiyinka ne. Ina da labari sosai a kanka, sai dai na tausaya maka yayin da na ji rashin adalcin da aka maka. Na ji labarin cewa kana da ɗa wanda kake matuƙar so sosai. Sai kuma na samu labarin cewa Narasimha Reddy ya sheƙe shi.
Shi maciyi amana ne, shi yasa Narasimha Reddy ya kashe shi.
To amma idan ka yi tunani akan wannan laifin, menene yasa bai kashe yayansa ba? Shin doka ba akan kowane jini ya kamata ta yi aiki ba ne? Wannan ai rashin adalci ne. Banzayen dangi. Duk a sanadiyarsa ake rashin adalci. Ni ma kaina jini na tafarfasa yake yi, amma me yasa kai shiru baka ce komai ba, Veera Reddy? Ni ba na zo nan bane dan na yi amfani da kai wajen cimma wata manufa. Kai ka yi tunani wa ke amfani da kai wajen cimma wata manufa. Lallai ka yi tunani a kan Veera Reddy.